Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da dawowa a cikin wannan darasi namu. To, a wannan darasin za mu ɗauki number system ne wanda muke sa ran za mu ga menene integers, menene rational numbers, menene fraction da kuma decimal. To, ga integers mun ɗauka. Sai a taƙaice dai ma'anar integers shine lambobi wanda suke counting numbers na ƙirga, banda fraction numbers wanda za su ba da decimal point da decimal da fraction, kamar yadda kuke gani dai, tun daga abin da ya kama da minus infinity, minus kaza, minus kaza, har mu zo kan minus abin da muka sani, ya taho daki-daki, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, ya ta tafiya har zuwa shi ma babu iyaka. To, duk wata lamba da za ka ƙirga ta daga 0 zuwa ba iyaka, in dai daga tsallaken ɗaya za a riƙa yi, ɗaya, biyu, uku, har zuwa ƙarshe, ko kuma wanda suke da minus minus, shi ma ya tafi backward daga minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 har minus ba iyaka. To, waɗannan lambobin su ake cewa integers. Da fatan an fahimta. To, yanzu sai mu je kai tsaye zuwa ga rational numbers. To, kafin mu yi bayanin rational numbers, ya kamata mu san cewa shi ma kanshi number system wani tsari ne na lambobi wanda yake ya zama wide coverage, ya yi nisan gaske, dan lambobin wasu cikin wasu, wasu cikin wasu, wato wasu sun mamaye wasu, wasu sun mamaye wasu. Kamar yadda za a ce gari guda, a cikin garin da unguwanni, a cikin unguwannin kowace unguwa akwai yankuna, akwai layuka, akwai gidaje. To, ya kasance wasu number suna cikin wasu. To, da farko dai idan mun duba cikin lambobin nan, mun yi integers ne kawai da rational numbers. To, a cikin rational numbers za a sami integers gaba ɗayansu. Kaga kenan integers suna cikin rational numbers. Rankatakaf integers su ma rational numbers ne da ƙarin wasu ma. To, su integers kaɗai count numbers ne, amma rational numbers sun haɗa da decimal places 0.1, 0.2, 0.3. In an ce ka nemo rational numbers da ke tsakanin 0 zuwa 1, an wahal da kai, don ba zai samu ba. Infinity ne, ba su da iyaka. To, rational numbers suna nan batsa-batsa, yawansu ya haura kima. Daga ɗaya ma aka ce ka nemo rational numbers da ke tsakanin 1 zuwa 2, ba za su samu ba, saboda point point ɗin da ke tsakani gaba ɗayansu rational numbers ne. Sannan kuma shi rational numbers yana da kishiya, wato irrational number, shi kuma yana da nashi fasalin. To, yanzu in an fahimci wannan kenan, rational numbers akwai wasu lambobi masu tarin yawa a cikinsu. Ga wannan hoton, sai mu duba shi. Kamar yadda aka gani a cikin ƙaramin circle ɗin nan, ga n shine natural numbers, ɗaya, biyu, babu iya zuwa babu iyaka. Sai yana cikin wani circle, shi ma circle ɗin an yi alamar Z. Wannan alamar Z ɗin shine alamar integer, wato minus 1, minus 2, minus duk wata number, da kuma 1, 2, 3, 4, su ma dukansu integers ne. To, shi ma kan shi gashi nan a cikin wani circle ɗin wanda aka yi alamar Q. To, wannan alamar Q ɗin tana nufin ita ce rational number. To, yadda ake bambance rational number da irrational number shine ita rational number tana da ƙarshe, ma'ana za ka samu 1, in ka 1 divided by 2, in ka solving zai baka 1 over 2, ya zama 0.5. Shi ma misali a ce 2 over 2 zai zama 1, 4 over 2 zai zama 2. Misalin haka, duk lambar za a iya yin mata fraction ta ba da number, ta zama tana da ƙarshe, ko kuma ya ta maimaitawa. In ka samo misali 1 over 3, 0.333, zai ta maimaitawa. To, idan har yana maimaita kansa, to zai zama rational number. Wata lambar ba zai maimaita maka kai tsaye ba, sai dai ya maimaita maka lambobin da yawa. Misalin a ce 5 over 7, wanda zai zama 0.714285 714285, haka zai ta maimaitawa. Saɓanin irrational numbers, su waɗanda Ba sa kawowa ƙarshe kuma ba sa maimaitawa, kamar misalin su pi ko kuma root of 2. Shi ma wannan duk irrational numbers ne waɗanda ba a sa su cikin rational numbers. To, wannan dai ina ga shi ne taƙaitaccen bayani game da rational number da kuma irrational numbers. Yanzu sai mu tafi kai tsaye game da fractions.
So fraction means a ratio of two numbers, numerator and denominator, usually written one above the other. Wato shi fraction yana ma'ana kamar ratio. In aka ce ratio, kamar a kasa abu, kaso kaza da kaso kaza na lamba guda biyu, numerator da denominator, wato ɗaya a sama a raba a ƙasa, a raba wata lamba a ƙasa. A yawanci ana rubuta lambar ɗaya a saman ɗaya, kamar misali 1 over 2, 2 over 3, 4 over 5 ko irin 8 over 4. Ka ga an ce 8 over 4, shi ma zai bamu ƙarshe amsar da za mu samu 2 ne. Amma duk wata lamba za ta iya zamowa in form of in kalar wannan form ɗin, a divided by b, to sunanta fraction, matsawar b ɗin nan ba zero ba ce.
To, decimal dai wani point ne na numbers wanda aka same shi ta hanyar samun exactly value na fractions, wanda daga kalmar deci mun ɗauka 10 kenan. Idan aka ce ya alaƙantu da 10 kenan ko kuma wasu gomomi, irin an yi multiplying ɗinsa by hundreds, by thousands, by ten, zai iya dawowa normal number yadda yake, point ɗin ya koma ya tafi ko ya dawo fraction. To, a darasi na gaba insha Allahu za mu ga yadda za mu yi converting ɗin fraction ya koma decimal, shi ma decimal ɗin ya koma fractions insha Allah.
Yanzu sai mu haɗu a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Daga nan ne kuma zan ba da ɗan exercise, a tabbatar dai an riƙa gwadawa, domin shi practice always make perfect.